Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammad wa ala baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a wannan lokaci da za mu ci gaba da bayani kan rayuwar tarayya ko tarayyar rayuwa tsakanin miji da mata, wato larurar rayuwa tare, wato tilastin rayuwa tare. Matukar miji da mata suna nan miji da mata, to dole ne su rayu tare. Wannan rayuwar tare maka ce ta sanya su su kasance masu kyautayi da kyautatawa juna, sannan kuma samun madogara mai kyau ta tunani. Rikicin mazhaba kada ya hada su matsala, kowa ya mazhabarsa. Idan mazhabi ne da suke yadda, kowa ya addininsa, sai kowa ya aure wacce ke ganin za su zauna lafiya. In kuma ya aure wacce take ba musulma ba, to lallai ya sani kowa yana da haƙƙi ya ji addininsa ba tare da ya tsangwami ɗaya ba. Haka nan ma kiyaye haƙƙoƙin juna, wanda za mu zo gaba ɗaya daga baya mu yi bayani kan haƙƙoƙi. Haka ma raba ayyuka daidai gwargwado yadda shi ba zai cutu ba, ita ba za cutu ba, kuma ba zai taɓa ayyukansa na waje ba su samu taɓuwa. In dai ba akwai yara ba da za su taimaka musu, to wannan muhimmi ne, yara za su iya aikin gida kenan in suna da yara wanda za su taimaka musu. Haka nan amana, kowanne ya zama yana riƙe amanar juna, ta riƙe masa amanar rai ranta kanta, ta riƙe amanar dukiyarsa da mutuncinta. Wannan shine babban abin da za ta yi wajen kare mutuncin mijinta idan ta kare mijinta. Idan kuwa ta sake ta wulaƙanta kanta a waje, to da ita da mijinta da 'ya'yanta duka gaba ɗaya bala'i da gori sun ya same su har abada, ba su da wani mutunci a cikin idanun mutane. Idan sun mace waje ana ganin ta a tsirara kawai. Abin da ya za mu ƙara a wannan karon shine samun hanya idan an samu rashin jituwa, samun hanya ta gari wajen warware matsala. Wace hanya za a bi wajen warware matsala? Yana da kyau mu san idan an samu rikici tsakanin miji da mata, a samu a warware matsala cikin hikima. Sai zamanto kenan suna da hanyoyi da uslubi da salo na musamman na warware matsala, ba hanyar fushi ba, hanyar ƙauracewa ba, hanyar gaba ba. Yawa idan ya zamanto suna da matsaloli, to tsakanin su warware. Idan matsalolin nan matsaloli ne wanda yake na halaye na gari, to wa'azi da sauransu da ɗaukan matakai. Idan kuma a matsaloli wanda suke sun kai munin da za ta ƙaurace masa shimfiɗa ne, to shi ma wa'azi ne. Idan bata gyara ba, sai ya ƙaurace mata shimfiɗa. Idan bata gyara ba, sai matakin duka, amma duka ba mai tsanani ba. Shi wannan dukan ba don ta ji zafi ake yin shi ba, duka ne na kamar da za a ce tunkuɗe kan mutum, a mangare kan mutum ya gefe, wato ba ka da wata kima, ba ki da wata kima kenan, wato a nuna mata ba ta da wata kima, ma'ana irin ta bata cancanci zama mace ba, saboda mace ce da take sunnar annabin Allah, take sunnar ubangijin talikai na aure. Na'am, akwai wasu dokoki da akan kai matakin idan ta ci gaba to shikenan ta kai matakin kuma da zai yiwu ba zai yiwu ba ya bata abin ci da abin sha da abin rayuwa, ita za ta ciyar da kanta. Matukar mace ta kai matakin da matakan da ya ɗauka na ƙaurace, na wa'azi, ƙauracewa da mangarewa bai kai abin nan ba, ko duka, amma duka ba mai cutarwa ba, kayan da yawan malamai suka taɓa kan ma'anarsa kenan, amma sun yi tafaki akan ba mai cutarwa ba, kuma kada ya zama dan huce haushi. A duka ne da yake wani alama ita ba ta da wata kima, sai duka kawai kamar ƙaramin yaro wanda ba shi da hankalin kansa, ko kuma dabba wacce take mai cutarwa za a dake ta domin ta gefe. Wato wannan yana nuna wulakanci kenan gare ta da Allah ya umarni a mata, saboda wannan wulakanci da take na sunna aure, da ta wulaƙanta aure. To wannan idan bata kai, idan duk bata gyaru da wannan ba, to shikenan zai ɗau mataki na gyara tsakanin ta da iyayenta. Idan bata gyaru ba, to sai dai mu sani cewa wani lokaci hakan yana faruwa ne saboda cuta. Ba maki takan ji zafi ne, ba maki takan ji zafi take wannan. To nan yana da kyau a koma likita. Da yawa wasu al'amura inda an koma likitanci da magani ba za su kai matakin da ake cewa ba gaskiya. Da yawa matsalolin mutane da yawa magani ne, amma kuma ba za su je su nemi maganin ba. Ba maki da maganin naira 20 da maganin naira 50, Da maganin ₦500 ma, wani lokaci da maganin ₦30 za a iya maganin wannan duk wannan matsalar. Da ta sha magani shikenan zai rore matsalar. Magani ko da na 1000 ne za a iya sai mata ta ringa sha har wannan matsalar har ta zama tana buƙatar mijinta. Wannan abu ne mai sauƙi, amma sau da yawa al'umma ba sa bin hanyar ilimi wajen warware abu, sai dai hanyar bakin ciki, hanyar fushi, hanyar rigima, hanyar yamutsi, hanyar duka, hanyar fitina. Wanda wannan bai dace ba sam. Abu ne wanda yake dan magani kankani zai iya warware shi, amma sai ga ya zama fitina. Saboda haka shikenan akwai hanyoyi sosai wanda yake za su warware wannan matsaloli. Idan ko duk hanyoyi magani tana da magani, ko ma wala Allah shigantaka ce tana buƙatar namiji, amma dai mijinta take so ta yi wulakanci, to wannan idan ya zama to ya zama wato tawaye ne ga umarnin Ubangiji da kuma umarnin manzansa da umarnin hankali na zamantakewa aure, a nan sai zamanto an ɗau mataki akan ta na ganin cewa an ƙaurace mata kuma ciyarwa. Ba zai ba ta izini in ta nemi ma fita unguwa, ba zai ba ta izini ba, kowace irin unguwa ce, in dai ba rashin lafiya ba ko makaranta da take yi wanda ya zama dole ta fita don makaranta, ko ba kuma zai sai mata komai ba na abinci da tufatarwa da sauransu, sai ɗaukar mata mataki wannan wato ciyar da ita ya sare da kansa matuƙar ba ta yarda da shi. Haka ma kamar yadda shi ma in baya tana neman sa baya zo mata, to ita ma biyayya gare shi tana saraya. Wannan shine abin da hankali da zamantakewar shari'a ta ajiye mata na cewa dole a tilasta shi ya koma, in ba haka ba ko ya sake ta, ko kuma haƙoƙin da yake da shi kanta ya saraya, ba shi da kuma na haƙƙi na biyayya gare shi. Haka ma ita ma kamar yadda za mu gani akwai laifukan da in mace tana namiji ciyar da ita ta fatar da ita yana faɗuwa kan shi, kamar in tana fita waje ba izininsa, ya fita ta fita unguwa, ya san tana fita unguwa ba izininsa, a nan ma ciyar da ita da sauran ɗaukar takalifin rayuwarta yana saraya daga wuyansa. Haka wannan zai zama wato faɗakarwa da kuma gargaɗi da azabtarwa gare ta domin ta koma tafarkin daidai, tafarkin shirya. So da haka tafarki salo na gari shine bin amfanin likita, ilimi, magani, rashin fushi, yin sulhu, sanya dangi cikin matsala. Kowace matsala tana da yanayi daban-daban, matsaloli daban-daban, kuma kowace tana buƙatar waɗanda za su iya shiga ciki domin warware ta. Saboda haka sai a kiyaye daidai gwargwado yadda ake buƙatar matsalolin, ya zamanto an samu sun shiga tsakiya domin maganin matsalolin. A me asasin aure? Mun ji wannan shine rayuwa ta tarayya, amma akwai wasu abubuwa da suke su ne asasin aure, wanda idan aka same su tabbas za su samu aure, zai samu nutsuwa, aure zai samu zama da daidaita sahunsa. Asasin aure shine me? Kamar yadda muka ce kafin aure hankali ne asasi wajen neman aure, a sa hankali wajen nema, a yi tunani sosai waye za a nema don zama da shi. Amma bayan aure soyayya ne da ƙaunar juna su ne asasi. Idan aka yi aure sai zamanto ana son juna, ana ƙaunar juna, wannan shine muhimmi. Idan soyayya ba ta mamaye gida ba akwai matsala. Idan soyayya ta ki mamaye gida, to miji da mata suna zama cikin zaman kurkuku ne, ba zaman gidan aure ba. Gidan aure yakan zama musu kurkuku. Sai zamanto gidan da ba shi da soyayya, matsaloli sun babaye shi na saɓani da rikici da rashin jin daɗin zaman gida da kuncin gida. Da yawa mazaje da yake yawancin aure ana yin shi auren lami ne, ba a ma san me ma'anar soyayya ba, ba a ma san me ma'anar ƙaunar juna ba, ba a ma san abubuwa da yawa ba da suke ƙarfafa soyayya da danƙon zumunci tsakanin miji da mata. To idan gida ya zama lami sai ga yawanci maza suna fita waje su hira, mata kuma sai su zauna cikin gida. In tana da yara shikenan, ba ta da yara ta zauna ita kaɗai ta abin nan ɗinta shikenan. Amma auren soyayya shine auren da zai zamanto su ne wa juna nuna ƙauna. Ƙaunan nan kuma a kowane janibi, a maganar su kalmomin soyayya, yin murmushi, faranta wa juna rai, kai hatta da cin abincinsu da shan ruwansu da ayyukansu na gida da a cikin soyayya suke. Ƙaunar juna, girmama juna yana cikin soyayya. Sannan kuma jin zafin abin da ya samu kowane ɓangare, taimakawa ɗaya ɓangaren, duk wanda ya samu matsaloli ɗayan zai taimaka masa matuƙar taimakawa. Wannan yana nuna soyayya da ƙaunar juna.
Asasin aure ya kafa kan soyayya. Na biyu, su taimakon juna da muka ce taimakon juna yana cikin abin da yake a rayuwar tilas da ta haɗa su. Fahimtar juna, su fahimci juna, wannan ma mun kawo shi a baya a matsayin abin da yake haɗa su a rayuwar tilas. Samun haɗin kai, idan miji da mata suna haɗin kai shikenan. So da mun ga miji da mata da ba su da haɗin kai, kowanne yana ɗaukar abin da yake damun su yana gaya wani. Duk abin da ya faru a gidansu gobe zai bayyana a kasuwa, saboda da ta tashi za ta gaya wa ƙawayenta ta je ta yi gulman mijinta. Shi ma da ya tashi zai je ya samu abokansa ya gulman matansa. Saboda haka sai zamanto duk abin da yake faruwa tsakaninsu ya zamanto daidai yake da an shelanta shi a talabishin ko rediyo ko an buga a jarida, kowa anguwa ya sani. Kullum rikici, har ma za ka yance gidan nan na matan nan da mijin nan da suke da shegen fada ko suke da shegen hargitsi da saɓani, ko kuma gidan nan da sauransu dai. Kuma idan ba su da haɗin kai ɗin ya zamanto suka zo suna fallasa junansu ma, babban abin da za su fuskanta shine shi wanda yake kai magulmin matarsa wurare, ko matar da take gulmar mijinta a wurare, idan mun duba za mu ga cewa suna zama abin dariya su duka su biyu. Idan maza sun gan shi za su soke shi su yi masa dariya, idan sun ganta za su yi mata dariya. A gani? So da haka a shi kenan ya zama wajibi su kiyaye hakkin juna, su rufa juna asiri, su haɗa kai tsakaninsu. Idan mun duba za mu ga mun sha kawo batun haƙoƙi, kiyaye haƙoƙi, kiyaye haƙoƙi. Yana da kyau mu san cewa haƙƙi ɗin nan da muke ci a kiyaye, bayan kiyaye shi a ɗora kuma da kyautayi kansa. Yana daga cikin haƙƙin mace ta dole ta yadda da mijinta, dole ta biya gare shi cikin abin da bai saba Allah ba, musamman abin da ya shafi haƙƙinsa da daidaita gidan. Saboda me? Saboda shi shugaba ne a gida. Kiyaye haƙƙinsa yayin fita, dole ta nemi mai izininsa. Rashin kallafa masa abin da ya fi ƙarfinsa da sanya shi cikin wahala. Kai hatta da na filfili ba ta da haƙƙin ta yi sai ta sanar da shi, kamar za ta yi azumin mustahabi dole ta sanar da shi. In haila take, in jinin haila yana zuwa, farkon abin da ta sanar da mijinta. In kada ta jira sai ya nemi ta ce tana haila, wannan mummunan abu ne, ba ƙaramin nan ba, shari'a ta hana wannan. Da mace ta fara haila za ta buga mijinta waya, wani na fara haila. Idan ta gama haila ta sanar da shi da wuri. Shi wannan da yana daga cikin haƙoƙinsa, rashin barna abin da yake kawo mata. Da yawa wasu suna son su kawo abu da za su shekara, amma in sun kawo mata suna lalatawa, sai su ji haushin wannan, sai su kasa ajiyewa. Duk wannan babban abu ne suke yi shi. Ita kuma haƙƙin mata akan miji, shi ma kamar yadda yake tana da haƙƙi ta neme shi, tana da haƙƙi, yake da haƙƙi ya neme, tana da haƙƙi ta neme shi. Ya zama haƙƙi ne akan shi ya tausaya mata, ya tausaya mata, ya tausasa mata, ya jiƙanta, ya ciyar da ita. Ciyar wannan ya haɗa da ciyarwa ne na abinci da abin sha, tufatarwa, kula da lafiyarta, kula da iliminta, wajen da za su zauna su rayu. Dukkan wayannan abubuwa biyar sun hada da ciyarwa da wasu abubuwa kamancin wannan. Yi mata afuwa yayin da ta yi kuskure, kamar yadda shi ma in yi kuskure take kau da kai, take mishi afuwa. Shi ma lalle haƙƙi ne a kanta, saboda shi shugaba ne, duk kuskuren da ta yi ya ringa kau da kai, ya ne mata afuwa. Na'am, ba bai ki bai mata faɗa domin ya ɗora ta kan hanya, wannan muhimmi ne. Girmama ta wani haƙƙi ne nata, dole ya girmama ta. Yi mata baiwa da kyauta wani haƙƙi ne, kada ya kasance mai mata ƙoro da rowa. Wannan dai yana cikin haƙƙoƙin da suke na mace akan miji. Saboda haka idan aka samu wannan asasin soyayya da ƙauna da taimakekeniyar juna da fahimtar juna da haɗin kan juna da kiyaye haƙƙoƙin juna, an samu asasi mai kyau da aka yi aure wanda zai ɗora a kai, ta yadda rayuwa za su tafi tsakaninsu cikin ƙauna da soyayya da jin daɗi har izuwa rayuwarsu. In ba haka ba, idan wannan asasi na aure bai daidai ba, wannan yana nufin kenan nan gaba a samu tambal-tambal, kuma tabbas aure zai iya lalacewa ya tarwatse a lokaci ƙanƙani in ba a samu irin wannan abubuwa ba. Don haka insha Allah za mu dakata a nan a wannan bayani daidai gwargwado. Mun kawo muku bayani kuma mun takaita bayani kan haƙoƙi.
Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.